أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهادي وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za a ci gaba da karatun Kawkab Sadi. Ina ne za a tashi?
ثم المطلق 134.
229. To, bismillahir rahmanir rahim. Bil war'i thaniyan majazul li'tilaf, fa sabqu war'in wajibun bil ittifaq, wa sabqu al-istimali fil mustasari laysa biwajibin siwa fil masdari, wa kan nafa wuqu'ahu ulu fadan ko ulu fidan wa aharuna fil kitabi was sunan, wa inna ma yusiruhu li fikriha aw li basha'atin biha aw jahaliha, وليس أو شورة المجاز أو بلاغة أو غير ذاك السجع أو قافية، وليس غالبا على اللغات. وابن جن ونجل جني قال بالإثبات، ولا إذا الحقيقة استحالت معتمدا وحال فابن الثابت، وهو مع النقل ينافي الأصل، ومنه متاسيس جزما أو لا.
وبعده
وبعده المجاز والإرمار سواء فهو الثالث المختار، فالنقل بعده فالاشتراك ثم يأتي المجاز لإلاقات تؤب بالشكل أو ظاهر وصف يرعى أو باعتبار ما يكون قد أو غالبا ونقص والمسبب والكل أي لباره والسبب والمتعلق وكأس الهمسة والرد والجوار ثم الآلة.
والسمع في نوع
المجاز مشترك، وقيل بالوقف وقيل الجنس قد أنا. Summal mutlaqu, sannan kuma abin da yake mutlaki, sannan kuma wato shi majazu mutlaki, majazi yana zuwa a matsayin mutlaki. Shi mutlaku ɗin mubtada ne, majazun da za a faɗa a baiti mai zuwa shine labarinsa. Bilwar isaniya, sannan abin da aka sake shi da ajiya ta biyu, mutlaku abin da yake an yi amfani da shi bilwar'i ta fuskar ajiya saniya ta fuska ta biyu, majazu, shi ma za a ce majazi ne, za a ce majazi ne. Wato abin da aka sake a tsari na biyu don wata alaƙa, to wannan shine majazi. Li'itila, wanda ko dole ga wajen majazi sai an samu alaƙa ba tsakanin majazin da haƙiƙa. Ba haka kawai ake ɗaukar lafazi daga haƙiƙarsa a ce an aiwatar da shi a majazi ba, sai in ya zamo akwai alaƙa, sai ya zama akwai alaƙa tukuna. Shi yasa wannan da aka ce sai ya zama akwai alaƙa, sai ya fidda irin alamin da yake akan ciro, kamar faralu. Yanzu misali, asalin faralu ai masdari ne ko? Ga sha Qur'ani an yi amfani da shi a matsayin masdari, farlan minallahi wa ni'ima, qul innal farla bi yadillahi yutihi man yasha. To amma sai zama akan saki mutum far, akan kira mutum faralu. To yanzu wannan ba wai an dubi wata alaka ba, kawai an nemi alfalu ne cewa Allah ya sa shi ba wannan ya zamo mai baiwa ne. Shi yasa nan ba wai an ciro ne don wata alaka ba, ba alaka tsakanin mutumin da ake kira faralu da ainihin ma'ana faralu, illa kawai tafa'uli. Shi yasa a nan ba za a ce dan an kira wani faralu nan an majazi ne ba, ko kuma irin su Abbasu da sauran ne alami wanda yake manƙoli ko yanda can a nahawu Ibn Malik yake bayani, wa minhu manqulun ka faralin wa asad wa zurtijalin ka su'ada wa udad. To irin wannan ba za a ce majazi ba ne. Fasabku war'in, shi yasa da farko ya zamo kalma da za a amfani da ita a matsayin majazi akwai ma'ana da aka bata kafin majazin nan, wajibu dole ne bilittifaq a watan daga gamuwar malamai gaba ɗaya. Duk malamai Sun gama akan cewa dole kalmar da za a yi amfani da ita a matsayin majazi, to sai da farko an fara ajiye mata wata ma'ana, sannan a dubo cewa tsakanin wannan ma'anar ta majazi da ma'anar nan ta asali akwai wata dangantaka, a ɗauko kalmar a yi amfani da ita a ma'anarta ta majazi. Wasan istibali, sai dai kuma a ce da farko an yi amfani da kalmar, wanda da bambanci tsakanin istimali da war'u. War'u shine an ajiye wa kalmar ma'ana a lugga, istimali ko ya zama ana amfani da kalmar. Laysa bi wajib, wannan ba wajibi ba ne siwa fil masdari, sai dai a ainihin masdarin wannan kalmar fil mustazhari, a zancen da yake ya furin jaye, a zancen da yake ya furin jaye, abin da shi mai asalin littafin Tajuddin Ibn Subki ya zaɓa a Jam'ul Jawami, wanda kuma shi ma a nan Jalaluddin Suyudi ya ce ya furin jaye. Akwai wanda suka ce a'a, ba lallai ba ne sai an sami, wato dole ne sai an samu isti'imali, ba wai lallai a masdarin ba. Amma aka ce zancen da ya furin jaye shine cewa ba dole ba ne. To wa kanna fa ko ahu ulu fidan, akwai wasu mutane masu hankali, ba za a rena musu hankali ba, da suka ce gaba ɗaya ma ba majazi. Shi yasa a nan akwai zantutuka. Zancen dai da ya fi shura shine cewa akwai majazi da a lugar larabci, haka nan a ƙur'ani, haka nan a hadisi. Ƙauli na farko kenan wanda shi ya fi shura, shi ya fi rinjaye. Akwai ƙauli na biyu na wasu malaman wanda ya nuni zuwa gare su a nan da ya ce wa kanna fa ko ahu ulu fidan. Wasu malaman gagga da suka ce gaba ɗaya ma ba majazi da a lugar larabci balle a ƙur'ani ko hadisi, wanda wannan shine abin da Abu Ali al-Farisi yake kai, cewa gaba ɗaya ma ba majazi. Wa Haruna, akwai ƙauli na uku shine na wasu da suka ce a'a, akwai majazi a zancen larabawa, amma ba majazi fil kitabi was sunna, a cikin ƙur'ani da kuma sunnoni, a cikin ƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ai abin da yasa majazi wai duk inda aka yi amfani da shi a iya cewa ba haka ba ne, abin da ko zuwa ƙur'ani ko hadisi ai ba za ta yi a ce ba haka ba ne, shi yasa ashe ba majazi kenan. Ya zama kenan an sami zantutuka uku a game da majazi. Majazin nan dai an yi kace na ce da yawa a kai, har ta kai a wannan zamanin ko ba daɗewa akwai wanda yake sun yi littafi ko sun yi littattafai don kore majazi ma, akwai kuma wanda suka yi littattafai manya don raddi a kansu. Misali akwai malamin nan na tafsiri wanda asali mutumin Murtaniya ne, amma koma Saudiya da zama, kuma koma wasa Saudiya ta sa ya rikice a wasu lamurra, wanda musamman ya yi littafi ko risala akan cewa gaba ɗaya ba majazi a ƙur'ani ko hadisi, ya risala. To akwai wani malami shi kuma marubuci ƙwarai mutumin Misira wanda ya rubuta wajen mujalladi 2. Shi wannan malamin ya rubuta kamar shafi 20 30 haka na kore majazin a ƙur'ani. Amma shi wannan mutumin Misira ya yi littafi wajen shafi 800 na yi masa da cewa ya ma za a ce ba majazi, ai ma kaucewa ko gudu ne daga abin da yake zahiri. Su kansu masu cewa babu majazin sai dai su in an zo inda za a ce majazin su sai su ce haza usulubin min asali bil arabi, wani tsarin magana ne daga tsarin zancen larabawa. Shi yasa kenan ya zamo kamar yadda a Hausa ake cewa ba cinya ba kafar baya, ba cinya ba kafar baya. To da an ce kafar baya dai ai bai ce kafar baya cinya. Shi yasa kenan yake faɗa cewa ba cewa ba majazin nan ba su da wani dalili. Haka kafin wannan lokacin kaɗan, kamar kusan shekara 200 da ta wuce, akwai malami wanda shi ta wani wajen ma ya fi danganta ga masu cewa ba majazin, shine Shaukani, Muhammad bin Ali Shaukani, mutumin Yaman, mai rubuce-rubuce da yawa. To shi ma ya yi tsaya tsayin daka ya goyi bayan cewa dole a ce akwai majazi ba, da cewa ba majazi a lugga kawai zaran mukabara ce, ya ce zaran ƙin abu wanda yake a fili ne, inda masu cewa ma babu sai dai su ce wani usulubi ne daga asali ban larabawa wajen faɗan magana. To wannan kenan a game da Matsayin majazi, meye matsayin majazi? To a nan kuma a wannan baitukan guda biyu sai ya faɗi dalilan da suka sa a yi amfani da majazi. Waina ma yusiru, shi mai magana yakan fifita majazi da sikiliha idan ya zamo haƙiƙa ta yi nauyi. Idan haƙiƙa ta yi nauyin faɗa a baki, ya zamo ga majazin da yake da ma'anar wannan haƙiƙa, to sai a gwammace a yi amfani da majazin. Yanzu misali kamar musiba babba wadda takan sa a rikice a rasa ya za a yi. A larabci ana kiranta hamfaƙiƙi, hamfaƙiƙi da haƙarami mai ɗigo da nuni da fa da ƙafi da ya da ƙaho a ƙarshe, hamfaƙiƙi. To wannan kalmar hamfaƙiƙi tana da wuyar faɗa a baki, shi yasa a maimakon haka sai a faɗe ta fuskar majazi a ce mautu, mautu, mutuwa. Kaga faɗar mautu ya fi sauƙi, shi yasa a da majazin ya fi haƙiƙar daɗin faɗa ko sauƙin faɗa. Dalili da farko kenan da kansa ake ƙyale haƙiƙa a tafi ga majazi. Aw li basha'atin biha, dalili da biyu shine muninta. Kamar misali a maimakon a ce khara'a sai a ce ga'i. Khara'a kashi, to yadda muni a faɗi kashi, wanda ana faɗa ma zuciyarsa sai ta tashi. To a maimakon a faɗa haka sai a ce ga'i da larabci, ko da Hausa a so da yawa sai dai a ce bayan gida ko tsugudo, tsugudo da a rage burin kalma. To wanda dalili na biyu kenan da ke sa a ƙyale haƙiƙa a koma ga majazi. Au jahaliha, dalili na uku da ke sa a ƙyale haƙiƙa a koma ga majazi, idan ya zama shi kansa bai faɗar maganar bai san haƙiƙa ba, amma ya san wata ma'ana da zai iya bayyana haƙiƙan, wato wanda zai iya bayyana haƙiƙa ta fuskar majazi, to shi ma yake ƙyale haƙiƙar ya amfani da majazi. Wanda shi ne dalili na uku. Au shuhuratul majazi, abu na huɗu, dalili na huɗu da ke sa a ƙyale haƙiƙa a koma ga majazi, idan ya zamo majazin ya fi shuhura. Kamar misali a maimakon a ce Zaidu Asadu, Zaidu Asadu, to su da yawa a ce Zaidu Asadu ya fi daga a ce Zaidu Shuja'u, Zaidu Shuja'u. Au balaga ce ko balagarsa. Wani lokacin balaga kan sa cewa majazi ya fi balaga fiye da haƙiƙa, kama a ce fulanu baharu fil ilmi, wani kogi ne da ilimi. To kaga wannan ai ba kogi ba ne a haƙiƙa, majazan ne aka kira shi kogi. To amma kuma haka din ya fi balaga. Ko au gairiza, ko wani wannan, akwai dalilai da yawa banda wannan, kasaje, kamar saja'i, kamar yadda za a maimakon a ce jahili ne mai yawan surutu. Me kalmar mai yawan surutu da larabci? Sarsar da ca, da ta biyu da ra guda biyu, sarsar shi ne da yawan surutu. To yanzu in aka ce a balilu sarsar, ai ba samu saja'i ba, amma aka ce hibar sarsar an samu saja'i, saboda ya zama kowanne ya ƙare da rako. Au ƙafiya ce, haka nan wani lokacin akan fifita amfani da majazi akan haƙiƙa saboda ana so a daidaita ƙafiya ko ana so a daidaita au. To duk wanda dai yakan sa a ƙyale majazi, a ƙyale haƙiƙa a koma ga majazi.
No.
To sai wata matsala, shi meye matsayin majazi a lugga? Lugga galibinta majazi ne ko galibinta haƙiƙa? To shi ya faɗa a baitin da zai zo, walaisa galiban alal lugati, shi majazi ba shi ya fi yawa ba a lugga, galibi haƙiƙa ta fi yawa, majazi bai kai yawan haƙiƙa ba.
No. No.
Shine abin da mafi yawan malamai da suke kai. Wa najlu Jinni qala bil isbati, amma wani malami babba Ibn Jinni wanda ya wafati 392, wanda yake ya ba da gudunmawa a ɓangarorin ilimai daban-daban, musamman tasarifi, musamman nahawu, musamman lugga, musamman balaga, ya taimaka wannan.
To shi ya ce ai majazi shi ya fi yawa ma a lugha. Ya ce ga misali za ka ce na ga wani, wani ɗin nan da kace ka gani, ai ba wai fuskarsa ne kaɗai wanan ba, ya haɗa da bayansa, ya haɗa da cikinsa, ya haɗa da duburarsa, ya haɗa da al'aurarsa, ya haɗa da komai nasa. Yanzu kai da kake ka gan shi, kana nufin duk ka ga wa'annan? Ai ba ka gani ba, ta yi fuskarsa kaɗai ka gani. Wanda wannan kagan kace ka gan shi, ka saki ɓangare ne bisa duka, wanda wannan majazi ne. Ko kuma yanzu kace na je Gwammaja, to ko ina a Gwammaja ka je? A ta yi gida ɗaya ka je a Gwammaja. Wanda ya je gida ɗaya ko gida biyu a Gwammaja sai a iya cewa ya je Gwammaja. A Gwammaja ai kusa wata lokal government ɗin ce ko? Layi layi nawa ne, gida gida nawa ne a Gwammaja? Ɓangare biyu ce, ba ɓangaren da bata haura gida 1000 ba. Gwammaja A ta haura gida 1000, Gwammaja B ta haura gida 1000, amma zai je gida ɗaya sai ce ya je Gwammaja. To Gwammaja duka ya je kawai wani ɓangare na Gwammaja ne. Shi yasa shi musulmi ya ce to ai shi yasa irin wannan aka duba sai a ce ashe kenan majazi ya fi yawa a lokaci. Amma malamai suke masa raddi akan cewa ai irin wannan felekewar ba a amfani da shi. To wala idan hakikatu tahala fi mu'tamada, haka nan kuma ba a dogara akan majazi lokacin da ma'ana ta hakika ta zamo ba za ta yi ba. Idan ma'ana ta hakika ta zama ba za ta yi ba, sai zama majazi ma ba zai yi ba kenan. Wannan shine abin da malamai da yawa suke kai. Wahala fa sabiti, amma Abu Hanifa domin nuna sabitin ya ce a ƙwarai akan koma ga majazi in ya zama hakikar ba za ta yi ba gaba ɗaya. Misali, idan shi ɗin nan bai fi shekara 30 ba, sai dubi tsoho ɗan shekara 40 wanda yake bawansa, ya ce wannan ɗana ne, wannan ai ɗana ne. To wajen sauran malamai suka ce in dai ba yana nufin ya ‘yanta shi da cewa wannan ɗana ba ne, ba za a ce ya ‘yantu ba, tunda a nan hakikar ma ba za ta yi ba, shine a ce ya haife shi. Dan shekara 30, do Allah zai haifi dan shekara 40? Ai ba za ta yi ba ko? Shi yasa a nan in dai ba shine ya ce manufarsa da faɗin cewa wannan ɗana ba ne ‘yanta shi, to ba za a ce ya ‘yantu ba wajen sauran malamai, tunda hakikar ba za ta yi ba, shi yasa ko ba za a tafi ga majazin ba. Amma shi Abu Hanifa ya ce a nan ko da hakika ba za ta yi ba, sai a tafi ga majazin, sai a ce kenan bawan nan ya ‘yantu gare shi, tunda a koyaushe ai magana a bata ma'ana ya fi a jefar da ita. Yanzu ba ce wannan bawan ya an taɓa gare shi, ma'ana an jefar da magana kenan tasa ta zamo ba ta da ma'ana. Shi yasa ita ko magana asali a bata ma'ana. Yawa asali magana a bata ma'ana. To wahawa shi majazi yunawil asla, ya bambanta da asali, ya bambanta da asali. Shi hakika daban, majazi daban. Hakika daban, shi yasa shi majazi ya bambanta da asali. Yanzu misali a koyaushe aka faɗi magana, inda akwai yiwuwar a ɗauke ta bisa hakika, to sai a ɗauke ta bisa hakika, sai in ba dama aka samu wani dalili, to sannan ne ake komawa majazi. Yanzu misali in ka ce ra'aitu yawma asada, to dole a ɗauka cewa zaki ka gani, sai fa akwai wani dalili da zai nuna da kace asadan ɗin kana nufin mutum wanda yake sadauki. Ko kuma kace sallaitu, za a ɗauka cewa sallah kai, ba wai kayi addu'a ta alheri ba, ba wai kai addu'a ta alheri ba, tunda galibi mutane sun fi magana da harshen shari'a ko. Ma'an naƙal, haka nan naƙal a ce an ciri kalma daga asalin ma'anarta an ba ta wata ma'ana sabuwa ba don wata alaƙa tsakaninsu ba, to shi ma haka ɗin ya kore wa asali, ya kore wa asali. Shi yasa ba a tafiya ga naƙalu sai idan asali ba zai yiwu ba. Ba in aka ce haza gayirun, to asali a ɗauka cewa ana nufin wannan kwari ne.
Ba wai ana nufin wannan tsuguno ba ne ko wannan taro sosai, idan ya zamo ɗaukar akan ainihin ma'anar wanda ita ce kwari ba za ta yi ba. Wa min matasisu jazman aula, a tafi kan tahsisi ya fi fiye da a tafi kan majazi, fiye kuma da a tafi akan naƙalu. Majazi ba a tafiya zuwa gare shi sai idan tasisi ba zai ba. Yanzu misali, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, kada ku ci daga duk wani abu da ba an faɗi sunan Allah ba a kansa, wanda wannan zahiri shine daidai da gangan ne aka ki faɗar sunan Allah, da gangan ne aka yanka ba a bismillah ba, ko da mantuwa ne. To wannan kenan a hakikarsa kenan, amma a majazinsa fa aka ce a majazinsa shine cewa kan ku ci daga abin da ba a yanka ba, amma in dai an yanka to ko an yi bismillah ko ba a yi bismillah ba ko a iya ci. Wannan majazin magana kenan, majazin magana kenan. To a nan Hanafiyawa da Malikawa sai suka ce a nan a maimakon a ce a tafi ga majazi, gwamma a tafi ga tasisi. Shi ne cewa wani ita wannan ayar tana magana ne akan cewa ba daidai ba ne a ci abin da aka yanka wanda ba a yi bismillah ba. To amma kuma za a yi tasisin da cewa inda yake da gangan aka bari yin bismillah, amma idan da mantuwa ce to wannan ba laifi, kamar yadda yake masaba Abu Hanifa, kamar yadda yake mu ma shi ya fi shura a masabar Malikawa, ko cewa wanda musulmi ya yanka wajen yin yankan sai manta bai bismillah ba, ne mantuwa ce wannan ai a ci. Amma Shafi'awa suka ce a'a, a nan a ɗauki magana bisa majazi ka a tafi ga tasisi, shine cewa kada ku ci daga abin da ba a yanka ba. Shi yasa in dai yankawa aka ko an yi bismillah ko ba a yi bismillah ba, da mantuwa ne aka bar bismillah ko da ganganci, wajen Shafi'awa suka ce ne musulmi ne yanka ai a ci, ne musulmi ne yanka suka ce ai sai a ci, saboda abin da ake nufi a wajensu majazi, wato cewa yanka yakan makotaka da ambatan sunan Allah. Shi yasa ana nufin a ce yanka ne sai aka ce ambatan sunan Allah ta fuskar majazi, saboda cewa yankan yakan yi makotaka da ambatan sunan Allah. To wannan kenan. A aka ce to gaskiya shi tahsisin ya fi daga majazin, haka nan ma kuma tahsisi ya fi daga naƙalu. Ina misali, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ahallallahu bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki. Kenan da abu da za a yi da musaya sai ya zama daidai ne kenan Allah ya halatta. Amma sai a ce to an keɓance banda cinikin da yake ɓatacce tunda shari'a ba ta halatta ba. Wannan kenan ya zama an tafi bisa tahasisi a maimakon a tafi zuwa ga naƙalu. Wasu suka ce a'a, da aka ce bai'u ana nufin wanda shari'a ta yi izini a ciki, wanda ya tara sharuɗan inganci, to shi ake nufi da bai'u. Shi yasa an ciri kalmar ta bai'u daga ma'anarta ta asali, tunda dai bai'u a asali yana nufin musaya, a bayar a karɓa. Zahirin aya in dai za a bayar za a karɓa, to ai daidai ne kenan, ba wani haramci a ciki. Amma aka ce a'a, wato a ce an yi naƙalu. In an ce an yi naƙalu shine cewa an ciro kalmar bai'u daga asalinta, asalin ma'anarta wadda take nufi zaran mubadala, ta koma zuwa abin da yake ya cika sharuɗan ingancin ciniki a shari'a. An ce an yi naƙalu kenan aka tafi aka haka. In ko an bashi a ainihin ma'anar aka ce to amma an yi tasisinsa da wanda wato banda wanda shari'a ta yi hani daga gare shi, to wannan sai ya zama tasisi. To wannan shi ya fi a ce an yi tasisin ba naƙalin ba. Wa ba da hul majazu, bayan tasisi sai majazi. Wal irmaru sawa, da ilmari da majazi duk tafiyar su ɗaya, duk tafiyar su ɗaya kenan, ba wani wanda za a gabatar. Fahuwa salisul muhtaru. Amma A ce shi majazi ƙasa yake da irmari, shine zance abin zaɓi, shine zance abin zaɓi. Wato a ce shi irmari gaba yake da majazi, to shine zance abin zaɓi, sai ya zama kenan tahasisi shine da farko, sannan me, sannan irmari, ko sannan majazi, sannan kuma irmari, sannan irmari. Yanzu misali kamar a farkon suratu Bara, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa bara'atu min Allah wa rasulihi ila allazina ahadtu min al-mushrikeen fasihu fil ardi arba'ata ashhur. To a nan fasihu da wa ake magana? Da su kafiran. Ya zama a wajen kenan ko dai a ce akwai iltifati, wanda iltifati wajen wasu da yawa nau'i ne daga majazi. Ga wanda ake magana a ƙyale a koma ga maganar ga wani, wato da suna matsayin gaiba ne, ahatu minal mushrikin, kuma aka dawo da su matsayin hidaba, aka ce fasihu fil ardi, ku kafirai a yau an ba ku dama za ku yawo zuwa nan da wata 4, amma bayan wata 4 to ba ku fa da wannan damar yawo. Za ku iya yawo, an ba ku damar ku yawo inda duk kuke so nan da wata 4, amma bayan wata 4 to ku musulunta ko duk inda aka kama ku a faɗa muku da yaki. Ya zama kenan an sami majazi. Ko kuma a kaddara ilmari a wajen qulu lahum fa qulu lahum siyu fil ardi, a ko musulmi ku faɗa wa kafiran cewa an ba ku dama ku yawo, wannan kaga ya zama ilmari kenan. Don an ce shi majazi shine abin gabatarwa a ɗauki a cewa iltifati ne a nan ya fi kenan. In kuma an ce a irbari ne sai ya zamo da kaddara qulu lahum sihu fil ardi. An fahimta ko? Fan naqalu ba'dahu, sannan kuma shi naqalu shine bayan irmari, shine bayan irmari. Falishtira, sannan kuma a ce za a ɗauki kalma bisa duk ma'anoninta, shi ke bin naƙalu. Shi ke bin naƙalu. A ce kalma za a ɗauke ta bisa duk ma'anoninta, to wannan ƙasa yake da naƙalu. Da farko dai za a ɗauki kalma bisa zahirinta, bisa ainihin ma'anarta ta lugha, shi ne a ɗauke ta bisa haƙiƙa. Sannan idan ɗaukan bisa haƙiƙa zai wuya, to sai a ce akwai tahasisi, sai a koma ga tahasisi. Sannan idan tahasisin ba zai ba, to sai a koma ga majazi. Sannan in majazin ba zai ba, a koma ga irmari. Sannan in irmarin ba zai ba, a koma ga naƙalu. Sannan idan naƙalun ba zai yiwu ba, sai a tafi ga ishtiraki. Bayan ishtiraki me ake tafiya gare shi? A gane? A nan akwai abubuwa har guda 10 wanda akwai 10 muƙabilinsu. Akwai abubuwa 10, akwai kuma 10 da suke muƙabilinsu. Yanzu misali, ita haƙiƙa meye muƙabilinta? Majazi. A tahasisi meye muƙabilinsa? Umumi. Wanda kuma a nan akwai wasu abu guda biyu wanda suke kama da umumin da tasisi, shine idlaqi da taqayidi. Idlaqi da taqayidi. Sannan akwai irmari da abin da yake muƙabilin sa wanda shine asali shine zikiru. Sannan akwai naƙalu, akwai kuma al'asalu adamin naƙal. Sannan akwai ishtiraku, akwai ifrad. Ifrad cewa kalmar nan ma'anarta guda ɗaya. Sannan akwai me, akwai nasi, sannan rashin nasi, cewa abu sabiti ne. Nasi a ce hukuncin da ya kunsa sabiti ne ba a yi nasiyarsa ba. Shi yasa dai abubuwan guda 10 ne da wanda suke muƙabala da su guda 10. To, akwai wani wanda musamman akan wannan matsalar ya bincike, ya yi littafi akan wannan. Wala Allah zaman da zamu nan gaba Za a kawo wani ɓangare da abin da ya faɗa da irin saɓanin da aka samu tsakanin malamai akan gabatar da wannan akan wannan da gabatar da wannan akan wannan. A taƙaice dai, ko da alfiyatul usuli muka duba, ai za mu ga inda yake faɗar a wato wa'annan abubuwan guda 10 ko. Bayan nan akwai tarado da tabayun ko. Tabayun shine cewa kalma kowace da ma'anarta, wanda yake kishiyantar me tarado, a ce kalmomi biyu ma'anarsu ɗaya. Wa ƙabala tabayuna taradufu ko yadda yake faɗa a can. To a nan ne ya kawo waɗannan, sannan kuma sai ya ci gaba da dalilan da su ya ko alaƙoƙin shi majazi, ya ce sun mayafi majazu. To ko a nan za a kwana, muna da kamar baituka kusan 11 ne ko 12 ma zuwa ƙarshen baitin. Ya son Allah da rana ita sai a duba abin da zai yi a cikin wayannan ɗin da kuma irin bayanan da su malamai suke da shi wannan littafin wanda ya yi akan wato ta'aru ma yuhillu bil fahm, sunan bahasin nasa kenan. Allah ya ba mu fahimta. Ita dai wannan matsalar tana daga matsalolin da suke sun fi muhimmanci kuma sun fi wuya a ilmin usuli. Matsala ce muhimmiya ƙwarai kuma matsala ce mai wuya. Tana da muhimmanci, tana da wuyar tantancewa, saboda sau da yawa sai mutum ya zo ya huce kawai yana ganin ba komai a wajen, alhali abubuwa da yawa suna wajen. Yauwa suna wajen, saboda shi ba iya bambancewa yake ba. Ya sa kamar dangana ne da wanda yake ya iya abu ko ya san kan abu. Yanzu wanda yake ya san kan mota, kana kunna ta zai iya faɗa ma injin daidai yake ko akwai wani abu da yake damunta. Amma ɗan dagaji sai a kunna ma a tafiya da shi daga nan har a je Lagos bai gano menene ba, injin lafiya ko shi dai ga kawai tana tafiya. Amma wani da jin ƙarar, wani kuma saboda sabo ma da jin injin zai ce irin mota kaza ce kaza ce, ya iya bambancewa tsakanin ƙarar kowace daga ciki saboda sabo. To ilimi dai haka yake na abubuwa daban-daban. Yawa wani sai ya ringa ganin ilimin an faɗa kamar wasa ne, saboda shi ba sani ba, shi ba sani ba. To tambayar akan menene?
Na ce kamar a kalmomin da misali kamar istilahi na wasu ilimai, kamar yadda aka bayar misali kamar kalmar fa'ilu, kamar yadda malaman nahawu da ma'ana fa'il abu daga malaman tauhidi, eh, na'am.
Yau suka ɗauko ta daga asalin ma'anarta suka ba ta wani ma'anar sabuwa. Haka malaman tauhidi ma suka ɗauko kalmar fa'ilu suka ba ta wata ma'ana sabuwa.
Ma'ana sabo. Wannan istimali ne ko kuwa wada'u ne kenan?
A war'i ne sani, war'un sani.
Na'am.
Yauwa ajiya ce ta biyu, yauwa ajiya ce ta biyu, shi yasa kenan naƙalu ne, naƙalu ne kenan, sun ciro daga asalin ma'ana sun ba da wata ma'ana sabuwa, shi yasa war'un sani.
Na'am. Na'am. Na'am.
In ana magana a wannan ilimin sai a ce wannan war'un sanin ya koma haƙiƙa, amma ba a wannan ilimin ake magana ba sai a ce ba haƙiƙa ba ne.
Na'am. Na'am.
Yau ya zama ba ta fuskar haƙiƙa ba ne.
Na'am.
Yau alhamdulillah, makaranta fatiha ɗaya, salatul fatiha uku.